Yawan sadaka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato jinya, babu hanya mafi sauƙi wajen yi wa kai jinya kamar yawan salati ga manzon Allah sallallahu, kamar yawan sadaka ga miskinai. Idan musulmi yana ɗaukan abinsa yana miƙa miskinai sadakan abinci, sadakan abubuwan da suke buƙata, to wannan abun zai baiwa musulmi dama ya zamanto ya kuɓuta daga dukkanin ciwe-ciwensa, ya warke. Saboda haka taimakawa marasa ƙarfi, musamman a irin wannan hali da muke ciki, ita wannan annoba ta zo da wani siga wanda ta sha bamban. Ana nesata jama'a daga juna, ana ƙoƙarin hana fita, ana ƙoƙarin hana yawo, duka a cikin matakai ne na magance wannan matsala. To a irin wannan lokaci ya kamata mahankalta daga masu hannu da shuni su kawo, su miƙo hannu zuwa ga mabukata, su taimaka ma fakirai, su baiwa fakirai abinci, su baiwa fakirai abin sha, su baiwa fakirai magani, su ba su kuɗaɗen biyan buƙata. To in wannan hannun ya miƙo, wadda kuma aka bi hanyar nan ta masana, to sai kaga cikin sauri mun fice daga cikin wannan garari na wannan larura, mun kuma kai ga nasara. Sannan kullum kamar da nake faɗa, ina nanata mana cewa shine kullum ina jan hankalin 'yan uwa irin wannan yanayi, jita-jita da soki burutsu da wasu kwatance ba za su yi aiki ba. Abin da zai fi aiki shine mu haɗa kai da hukumominmu a duk shawarwarin da suka kawo, mu haɗa kai da kuma masananmu a cikin duk shawarwarin da suka kawo. Domin me? Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wannan al'amari su ne ahlu zikri a wannan janibi. Kuma Allah ya ce, "Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Kuma Allah na ce, "Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?" Ashe da wanda suka sani da waɗanda ba su sani ba za su zama daidai? Allah ce ba za su zama daidai ba. Saboda haka a jingine maganan ya layi, a koma aiki da maganan ƙwararru a fannoninsu.